Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. So, a wannan video za mu yi duba ne akan abin da ya shafi CHOCH, wato change of character. Za mu yi duba akan wannan abun change of character ɗin nan, wato menene shi, sannan kuma me yasa za ka buƙaci change of character ɗin. So, wannan shine example ɗin da zan baku akan abin da za ku fahimta akan change of character ɗin. But kamar yadda na ce, da farko ka fara fahimtar ma shin shi wannan change of character ɗin menene shi. In ka samu good understanding akan what it is, so sai mu yi proceeding akan kuma me yasa zaka buƙace shi. Ba wai kawai na gaya maka gashi gashi ga wannan change of character ba, baka san menene shi ba, kuma baka san me yasa zaka buƙace shi ba. So abu na farko a nan ɓangaren da nake so ka sani, idan aka yi magana akan change of character, change of character abu ne da yake nuna cewa za a samu canjin direction ne na price. Kamar a misali, muƙaddara idan price yana tafiya a ƙasa kamar haka, bearish moment misali, so sai aka samu cewa price ɗin ya koma zuwa ta sama misali, ya koma creating higher prices kenan. So zai zama na cewa an samu change of character a wannan ɓarin. So abin da wannan ke nufi kawai simple, idan aka samu misali yanayin canjin kasuwa a lokacin misali da take tafiya a ƙasa, sai ya zama na cewa ta koma tafiya a sama. Zan ƙara muku bayani sosai yadda za ku fahimci wannan abun. So wannan shine simple abin da ake nufi da change of character ɗin nan. Ya zama na cewa daga direction ɗin da kasuwa take tafiya a samu ta koma zuwa wani direction daban, shine change of character ɗin nan. So abin da ke faruwa kuma da na ce me yasa zaka buƙaci shi, saboda dama yana da kyau ka san to eh ka san change of character ɗin, to amma kuma kai me yasa zaka buƙaci change of character ɗin nan? So daga cikin abubuwan da ke faruwa akan yasa abin da yasa zaka buƙace shi, na farko za mu fara ɗauka akan idan normally price yana tafiya a ƙasa ne, so ka samu change of character, a wannan lokacin zaka buƙaci ka yi amfani da shi ka samu confirmation ɗinka, saboda cewa market ɗin akwai high probability na cewa ta canja direction a wannan time ɗin, za a koma trading misali higher prices ne. Idan kuma market ɗin tana tafiya a ƙasa ne misali a wannan time ɗin, for instance, assuming misali ma market ɗin tana tafiya misali a sama ne lokacin koyaushe tana creating misali higher prices, market ɗin tana creating higher prices, sai aka samu cewa an samu change of direction lokacin a ɓangaren prices ɗin. So wannan canji da aka samu misali, ko da aka fito normally market tana tafiya a sama ne, tana tafiya a sama ne, sai ya zama na cewa an samu canjin direction. So wannan canjin direction da aka samu, za ka buƙaci wannan ka yi confirming change of character ɗin da aka samu in order ka samu entry naka, sabida da akwai yiwuwar high probability na cewa wannan time ɗin za a koma trading lower prices ne a maimakon higher prices. So wannan shine misali abin da yasa ka za ka buƙace shi. So yanzu da ka san misali menene wannan change of character ɗin, kuma ka san abin da yasa za ka buƙace shi, so za mu yi moving on akan examples ɗin da zan baku a nan gefen, wanda za ku yi understanding wannan change of character ɗin sosai kamar yadda ya kamata. Na ɓangaren change of character ɗin nan, muna da bullish change of character, muna da kuma bearish change of character. So abin da ke faruwa, na farko mu fara ɗaukan wannan bullish change of character ɗin, kai understanding nashi, then mu yi moving on zuwa bearish one, saboda yana da kyau ka ƙara fahimtan, ko ka sani ka ƙara fahimtan ga yadda direction ɗin yake da komai, misali yadda za ka yi identifying nashi. Na farko a wannan ɓangaren, normally nan idan kun lura muna da low a nan gefen, muna da high a nan gurin. Me ya faru na gaba? Muka yi creating lower low. Wannan lower low ɗin da muka yi creating, sai muka samu higher low. Nan muka ƙara creating lower low. Me ya faru nan? Muka creating higher low. Nan muka ƙara creating lower low. A wannan gefen idan kun fahimta, normally a wannan direction da market take tafiya, idan ka ɗauka, like for example, daga wannan low ɗin da muke da shi zuwa nan gefen misali, idan ka ɗauki example ɗin da muke da shi a nan, let me put it this way yadda za ku gan shi. For example, let me take this trend line nan. Mu ɗauka daga wannan low ɗin zuwa nan gefen da kake shi, idan ka ce za ka yi amfani da shi kawai, for instance, a matakin farko, normally in ka lura abin da ke faruwa nan gefen, misali kana da wannan, me ya faru? Ka samu lower low kenan ko price ya tafi a ƙasa. Then again a nan gefen in kun lura, me ya ƙara faruwa?
Muna da wannan lower low ɗin, sai price ya ƙara mana creating menene? Ya ƙara mana creating wani lower low. Sai me ya faru kuma again? Daga nan gefen last lower low ɗin da muke da shi, sai price ya ƙara mana creating menene? Wani lower low a nan ƙasa. Me hakan ke nufi? Normally nan mun zo muna tafiya, misali muna da wannan low ɗin, muna da wannan high ɗin ko? Sai price ya mana creating lower low a gefen nan. Da ya mana creating wannan lower low ɗin, in kun lura wannan low ɗin ai ya wuce na baya, ya yi breaking nashi ta ƙasa kenan ko? So menene? Muna da break of structure a nan gefen. So wannan break of structure ɗin da muke da a nan gefen, sai menene? Price ya pullback. Da ya pullback ya bamu higher low. Da ya bamu higher low ɗin nan, sai ya ƙara tafiya ƙasa again. Da price ɗin ya ƙara zuwa ƙasa a nan gefen, me ya mana? Sai ya mana creating wannan misali lower low ɗin. Wannan lower low ɗin da ya mana creating ya breaking na baya kenan ko? Ya fi shi zuwa ƙasa. So hakan na tabbatar mana mun samu break of structure a nan gefen. Idan baka san menene wannan break of structure din baka duba, ina da video akan wannan break of structure din. Idan kuma ka sani, sai mu ci gaba, fine. So wannan misali gefen, sai menene? Price ya ƙara zuwa nan ya yi breaking wannan last low din kenan, ya bamu break of structure din mu. Sai price ya pull back. Da ya pull back zuwa wannan matakin ko, me ya faru? Sai ya ƙara zuwa ya yi trading misali low again. Kun ga anan menene? Mun samu break of structure ɗinmu kuma again. Dama shine abin da muke expecting tun da price yana tafiya a ƙasa kenan ko? So a nan gefen kun ga normally abin da muke expecting normally, for instance, mun san cewa ai ga yadda price ya fito, ga yadda price ya fito misali daga nan gefen ko, ya bamu wannan high ɗin, ya bamu lower low a nan gefen, break of structure kenan, ya bamu, ya yi pullback, ya mana creating higher low ko? Nan again sai ya ƙara zuwa ya bamu wani lower low, break of structure to the downside kenan ko? Sai ya yi pullback ya bamu higher low nan gefen, sai ya ƙara trading zuwa ƙasa, ya break of structure, ya bamu wani sabon lower low ko? Me muke expecting a yadda direction ɗin trend ɗin nan yake tafiya yanzu? Normally abin da muke expecting shine misali price zai yi pullback. In price zai yi pullback, sai ya bamu wani sabon lower low kenan ko? Kun ga nan normally a yadda trend ɗin nan yake tafiya shine abin da muke expecting, a ƙara samun menene? Wani sabon break of structure. To hakan bai samu ba. Da hakan bai samu ba, me ya faru? Price ɗin nan a maimakon ya mana creating wannan misali lower low ɗin, sai menene? Price ɗin nan ya je a sama. Zuwan da price ɗin nan ya yi a sama, in kun lura me ya faru a nan gefen? It means ya yi breaking wannan misali last higher low ɗin da muke da shi. So in kuka lura, in muka ɗauki yanzu trend line ɗinmu daga nan zuwa nan, nan gefen zuwa nan, me hakan ya bamu? In kun lura, price ɗin nan ya wuce inda aka fito na baya, higher low inda muke da shi ko? Price ya yi trading sama da shi. So hakan in simple way yana nufin an samu wannan change of character ɗin, CHOCH, MSS, mutane da dama za su iya kiran shi market structure shift. So an samu change of character. So in kun lura, wannan normally shine example na bullish change of character. Kun fahimta? Wannan shine example na bullish change of character. Price ya zo yana trading daga low ya koma trading misali high, an samu wannan change of character din. Akwai confluence abubuwa da dama da za ka yi amfani da su gurin identifying valid change of character, but at first time wannan shine abin da za ka fahimta akan change of character ɗin nan. Then in muka ƙara ɗaukan example na gaba, menene na gabanmu? Shine wannan bearish change of character ko? Wannan bearish change of character ɗin gashi misali, like I don't know ko kuna ganin what I'm trying to show. Ga wannan bearish change of character ɗin da muke da shi, gashi haka. Wannan bearish change of character ɗin da muka samu a nan, simply what it means is an samu misali trend ɗin yana tafiya, misali ya muna da low a nan, muna da high a nan, muka zo misali higher low, muka samu higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Sai menene? Aka samu change of character a nan gefen. Price ɗin normally yana tafiya uptrend ne a sama kenan. Me ya faru? All of the sudden sai muka samu price ɗin ya canza direction ɗin da yake tafiya.
Wannan na tabbatar maka an samu change of character ɗin nan. Ka ɗauka for example, bari mu ƙara ɗaukan example ɗinmu na wannan. Misali, muna a wannan low ɗin nan ne, misali matakin da muke. Sai price ya zo nan gefen ya bamu wannan high ɗin. Sai menene? Price ɗin nan ya yi pullback a nan, ya bamu a nan gefen higher low. Price ɗin nan ya ƙara tafiya. Da price ɗin nan ya tafi, sai ya bamu sabon higher high. Me ya faru? Mun yi breaking wannan last high ɗin da muke da shi kenan. In kun lura, ko trend line ka aza, mun yi breaking wannan last high ɗin da muke da shi ko an samu higher high kenan. Moving on next, price ɗin nan ya yi pullback. Da ya yi pullback a nan, sai ya bamu menene? Higher low. Abin da ya sa wannan yake higher low, normally in kun lura bai kai last low ɗin da muke da shi a nan ba. So meanwhile mun samu higher low. Sai price ɗin nan ya continuation. Da ya continuation a nan gefen, sai ya bamu sabon higher high. Mun yi breaking previous high ɗin da muke da shi a baya. Price ɗin nan ya yi pullback, ya bamu misali higher low a nan gefen. In kun lura a nan ɓangaren, so ba mu yi breaking last low ɗin da muke da shi a nan gefen ba. Price ɗin nan ya bamu higher low kenan. Sai price ɗin nan ya ƙara continuation, ya bamu higher high. Mun yi breaking last high ɗin da muke da shi kenan ba? Fine. A nan gefen abin da muke expecting, yadda direction ɗin trend ɗin nan yake tafiya, muna da higher low, higher, muna da low, muna da high, muna da higher low, muna da higher high, higher low, higher high, higher low, muka samu wani higher high. Abin da muke expecting a wannan bangaren shine directly price ɗin nan ya yi pullback. In ya yi pullback, kar ya yi breaking wannan previous low ɗin da muke da shi ko, sai ya bamu menene? Wani sabon break of structure a sama. So abun nan bai samu ba, saboda in kun lura, normally abin da ya faru ga abin da muke expecting ya faru, wannan bakin line misali da na sa, wannan bakin drawing din shine abin da muke expecting price ya bamu a wannan time din. So sai price bai mana haka nan ba. Me ya faru? Price din ya je directly zuwa ƙasa, ya yi trading lower. So wannan trading lower din da ya yi a ƙasa, abin da hakan ke nufi simply shine, misali duka zan baku har zuwa me ke da suna bangaren chart example, za ku ga wannan. But for instance, yanzu ina so ku fara fahimtar wannan kaman like in theory kafin mu je can gaba. So abin da ke faruwa normally nan, price din da ya bamu wannan direction din ya koma a ƙasa, an samu change of character. Shine bearish change of character din da muke da shi kenan. Ko trend line ɗinka ka ɗauka, ka ce za ka yi marking out abin da muke da shi a nan. A nan gefen misali muna da wannan high ɗin. In muka ɗauka zuwa nan na gaba, abin da za mu samu a nan kenan, muna da wannan break of structure ɗin. Wannan break of structure ɗin da muka samu, abu na gaba da ya ƙara faruwa, in muka ɗauka daga wannan higher high ɗin zuwa abu na gaba, mun samu wani again sabon break of structure. Then in muka ƙara ɗaukan trend line ɗinmu daga wannan higher high ɗin da muke da shi a nan, price ya ƙara trading na gaba, sai menene? Ya bamu wani sabon higher high. Sabon higher high ɗin da ya bamu, meanwhile muna da break of structure kenan. So me ya faru na gaba? Price ɗin ya yi pullback. Da ya yi pullback, a maimakon misali mu samu continuation ya ƙara bamu wani sabon break of structure, sai me ya faru? Mu ɗauki trend line ɗinmu misali, sai mu gani daga wannan last higher low ɗin da muke da shi, in kun lura gashi price ya yi breaking nashi. Wannan breaking nashi da price ya yi, simple yana nufin kenan an samu CHOCH, wato change of character. An samu misali price ya canza direction daga trading high ya dawo trading lower. Kamar yadda na gaya muku, akwai confluence da dama, abubuwa da za ka yi amfani da su in order ka yi identifying wannan valid change of character ne aka samu koya. Akwai abubuwa da dama, but wannan in the basic level shine abin da za ka fahimta akan change of character. Da ka fahimci wannan, so ka fahimci abin da ake nufi da change of character. So in muka zo like in chart example, let's assume mu ɗauki wani price action. Okay, let's take this price action for example, real chart example kenan. So nan gefen misali muna da wannan swing point ɗin, muna da wannan low ɗin, muna da swing low a nan, muna da swing high ɗin mu. So me ya faru? Price ya yi pullback a nan gefen, ya ba mu wannan swing low ɗin. Sai price ya ƙara tafiya, ya ba mu swing high. Menene price ɗin? Abinda muke expecting ya yi pullback ya ƙara ba mu wani sabon high ko higher high. But sai price ɗin ya ƙara zuwa wannan last low point ɗin, ya ƙara pullback a nan gefen, ya ƙara ci gaba da trading misali lower.
So abin da nake so na muku breaking a nan, let's take this for example, shine daga nan gefen misali da muka fito last low ɗin da muke da muka samu sabon high ɗinmu, price ya yi pullback sai ya bamu sabon low. So a nan gefen abin da muke so, sai price ya ƙara tafiya, misali ya bamu wani sabon high ko. So kar price ya yi breaking wannan gefen idan har za mu ci gaba da trading high ɗin a uptrend ɗin da muka fito. In har za mu ci gaba da trading high, so kar mu yi breaking wannan last low ɗin. But unfortunately sai muka yi breaking nashi. So price da ya breaking nashi ta ƙasa kenan. So wannan na nufin cewa an samu wannan change of character ɗin. Wannan change of character ɗin da aka samu, misali me muke expecting kuma? Dama muna expecting price zai pull back at some point ya ƙara bamu wani sabon low. So da ya ƙara bamu wannan sabon low ɗin, abinda muke expecting kuma price ɗin zai ƙara pull back. In yayi pull back ya ƙara bamu wani sabon misali lower low, a ƙara samun menene kenan? Break of structure to the downside. In ka ɗauka daga nan gefen zuwa wannan gefen, that is inda misali break of structure ɗin nan ya faru. Nan mun fito daga misali wannan uptrend ɗin, let's take it from here. Mun fito daga wannan uptrend ɗin, misali muka zo wannan low ɗin na gefen, muka samu me ke da suna trade to the upside. Nan menene? Sai price ɗin nan ya zo directly yana wuce wannan gefen last low ɗin da muke da shi a baya. So ya ba mu change of character ɗinmu. Sai price ɗin ya yi pullback, ya yi pullback a nan gefen, ya ƙara trading lower. Hakan na nufin misali ya ba mu again break of structure. So normally wannan shine the simple way da za ka yi understanding wannan, like what is it called, wannan change of character ɗin. So it's not something complicated da za ka ga cewa yana da wahala ko wani abu. No, you just have to focus. In ka lura duka price action ɗin da ke nan, normally in kun lura ai a nan na ce we are trading lower, mun ci gaba da trading lower. So da muka zo at this point of time nan gefen, misali normally muna da last low ɗin mu a nan. Last low ɗin da muke da shi, sai me ya faru? Price ya ƙara trading higher, ya ba mu sabon high kenan ko? So price ya yi pullback a nan gefen, ya ba mu sabon low. Price ɗin nan ya ƙara trading zuwa nan gefen, misali still wannan shine high ɗinmu, wannan shine low ɗinmu. Sai me ya faru? Price ɗin nan ya zo a nan gefen, misali ya ba mu wani sabon misali high ɗinmu ko? So a nan gefen me ya faru? Nan gefen sai ya ƙara ba mu wani sabon low. Wannan low ɗin da ya bamu, in kun lura ya wuce na baya da aka fito. Meanwhile daga nan gefen misali zuwa nan an samu abin da ake nufi da wannan break of structure ɗin. Fine, price ya ci gaba da tafiya yadda muke expecting. Okay, fine. So abin da muke expecting shine this is the last low point da muke da shi. Wannan last low point ɗin da muke da shi, mu ɗauka daga last high ɗin da muke da shi kuma. In ka ɗauka, the moment aka zo price ya yi breaking wannan gefen to the upside, price ya yi breaking nashi to the upside. So a nan gefen this is the time da aka samu wannan misali change of character. Nan gefen this is the moment aka samu change of character ɗin nan. So it's simple, kawai dama za ka identifying cewa ina ne key levels na price. So idan aka yi breaking wannan misali level ɗin, misali for instance kamar wannan da nake bada example, misali mun fito daga kamar for instance around trend ɗin nan, sai misali muka zo haka. So the moment wannan ya faru, this is our change of character. I'm trying to explain this yadda ko misali like kind of waye ga wannan abun zai fahimta. Kuma daga wannan video ba za ka ƙara buƙatan kallon wani video ba akan dai kai understanding change of character. So let's get you another theory. Misali na ce nan normally ya zama na cewa price yana trading, kamar misali mu ɗauka higher ne, price yana trading higher. Abinda muke expecting dama ya ƙara misali trading ya bamu higher high. Abinda muke dubi, zai yi pullback a nan. Idan ya yi pullback ya bamu wani sabon higher high. So unfortunately a nan da muke expecting sabon higher high, idan haka bata samu ba, bai bamu sabon higher high ba, da ya zo ya yi pullback ɗin nan, instead of ya je directly, so price in ya je haka misali, sai wannan ya faru. So normally a nan gefen In ka ɗauka muna da wannan last low ɗin, muka samu break of structure to the upside. Menene? Daga nan gefen zuwa nan muka samu wannan break of structure ɗin ko? As I'm saying, let me increase it yadda drawing ɗin zai fara fita da kyau. Okay, fine. So nan mun samu break of structure. Price ɗin nan ya ƙara trading zuwa wannan ɓangaren, ya ƙara bamu another break of structure. Price ɗin nan ya ƙara trading a nan, ya wuce wannan last high ɗin da muke da shi, mun samu sabon high, ya bamu break of structure. A nan gefen misali abin da muke expecting price dama daga nan gefen muna expecting zai yi pullback. Idan ya yi pullback ya bamu sabon high. To sai ya zamana cewa hakan bai samu ba. Da ya zamana hakan bai samu ba, sai price ɗin nan misali ya zo, kar price ya wuce wannan low ɗin. Idan price ya wuce wannan low ɗin da muke da shi na baya, an samu change of character. So the moment price ɗin nan ya zo ya wuce wannan last low ɗin da muke da shi, wannan shine inda muka yi confirming misali change of character ɗinmu. Za ka ɗauka misali trend line ɗinka daga nan gefen zuwa nan gefen, in ka aza shi, so shine kake da change of character ɗinka. The moment price ya zo ya wuce shi, ka samu change of character ɗin da kake buƙata. So wannan shine change of character ɗin. Abin da kake expecting kuma daga nan price zai yi pullback. Idan price ya yi wannan pullback ɗin, so daga nan gefen, so zai ƙara maka creating wani lower low. So that is abin da kake expecting normally a wannan gefen. So for instance, wannan shine abin da nake nufi. Kana expecting price ya yi pullback a nan, ya ƙara baka wani lower low misali. So the moment aka samu irin wannan kind of kayi identifying cewa normally ya ƙara baka wani break of structure to the downside kenan. So wannan shine kawai abin da misali normally nake so ku fahimta akan in aka ce change of character. Za a fito ana trading ne high kamar misali a sama, sai aka samu price ɗin ya zo ya wuce last low ɗin da ake da shi, so an samu change of character. Idan kuma misali to the downside ne misali ake trading, so the moment aka samu cewa price ya zo ya wuce wannan misali last, yauwa, ga first example is inda muka ɗauka daga nan gefen. So normally idan ya zamana cewa bullish change of character aka samu, price zai yi trading misali daga low, yana trading low, yana trading low. So the moment ya breaking last high ɗin da ake da shi, ya bada wani sabon high, so an samu change of character. Idan bullish one ne kuma misali, assuming cewa price yana trading misali higher, muna da low a nan, muna da high a nan. So price yana trading high, yana bamu higher low, higher high, higher low, higher high. The moment price ya zo ya yi breaking wannan last low ɗin da muke da shi a nan gefen, ya je ƙasa da shi, so mun samu change of character. So wannan dama shine abin da kawai nake so ka fahimta. Idan kana da wani question ko kuma wani abu da kake so kawai ka tambaya, ko wani video da kake so ka ga nayi akan kowane topic ne, kai comment a wannan video. Insha Allah zan duba na ga idan yana daga cikin schedule ɗin abubuwan da zan yi, zan ƙoƙari na saka wannan video ɗin. Da wannan nake cewa kuma a yi liking wannan video. Zan gan ku a video na gaba. Yours, AB Tech.